Jamus ta yi alƙawarin samar da kayayyakin ayyukan soji na aƙalla dala biliyan 2 tallafi ga ƙasar Ukraine a lokacin da ƙasashe ke kiraye-kirayen cewa ruwa zai ci ƙungiyar ƙawance ta NATO sakamakon rashin isasshen kayan yaƙi a ga ƙasar ta Ukraine, yayin da ƙasar Rasha ke ci gaba da faɗaɗa mamayarta, lamarin da ke zama abin barazana ga iyakokin nahiyar ta Turai wanda ƙungiyar NATO suke jagoranta. Masana harkokin lafiya a Gaza sun shiga matuƙar damuwa sakamakon tabbatar da alamomin azabtarwa a jikin wasu gawarwaki da ƙasar Isra'ila ta aiko da su ƙasar, yayin da 'yan uwa da abokan arziki suka shiga cikin mawuyacin hali a lokacin da wannan bincike yake ci gaba da bayyana. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa shugaban ƙasar ta ma'ana shugaban ƙasar India Narendra Modi ya yi masa alƙawarin cewa daga wannan lokaci ba zai ƙara siyan man fetiri daga ƙasar Rasha ba. Barka da zuwa shafin Arewa Presenter, da fatan za mu bayyana ra'ayinmu ba tare da gaba ba. Da safiyar wannan rana, Birtaniya ta yi alƙawarin cewa za ta aiki da kayayyakin tallafi na ayyukan soji aƙalla dala biliyan 2 ga ƙasar Ukraine a lokacin da ƙasar take shiga matuƙar mawuyacin hali na buƙatar kayayyakin agaji na soji. A jiya dai, sakataren tsaro na ƙasar Amurka Pete Hegseth ya yi wani ƙwarya-ƙwaryen kira inda ya buƙaci cewa tarayyar Turai da ƙungiyoyin ƙawance na NATO su sai makamai daga hannun ƙasar Amurka domin ci gaba da tallafawa ƙasar Ukraine. Abin da ya bayyana cewa ruwa ya kusa ƙarewa ɗan kada sakamakon matuƙar buƙatar ƙasar ta Ukraine da buƙatar tallafin kayayyakin soji, sakamakon abin da suka ayyana da cewa ƙungiyoyin ƙawance na tsaro na NATO sun janye daga bawa ƙasar taimakon da ya gabata tun a cikin watan August da kuma September, wanda hakan ya sa ƙasar ta shiga matuƙar hali na buƙatar kayayyakin agaji na soji, yayin da a ɓangare guda ƙasar Rasha ke ci gaba da mamaya, abin da ya ayyana cewa matuƙar ƙasashen ƙawance ba su yi taimako gurin fitar da Ukraine daga halin da take ciki ba, to tabbas ruwa zai ci su, domin ko da zarar Rasha ta gama da Ukraine, tarayyar Turai ce a gabanta, kuma za ta ci gaba da mamaye dukkanin iyakoki ba tare da an sami mai iya ɗaga mata yatsa ba. Wajibi ne mu fito mu taimaka Ukraine, domin ko ba mu taimaka mata don kanmu ba, za mu taimaka mata domin tsaron ƙasashenmu daga wurin Rasha. Shugaban ƙasar ta Ukraine Vladimir Zelensky ya yi matuƙar godiya ga Berlin, inda kuma ya bayyana cewa irin waɗannan kayayyaki da ake ba mu har zuwa wannan lokaci ba su isa ba, inda ya bayyana cewa suna matuƙar buƙatar kayayyakin da adadin wannan abin da aka ba su ba zai maganin ƙishirwar ƙasar Ukraine ba, inda ya buƙaci cewa ƙasar Ukraine tana buƙatar ƙarin makamai wanda suka haɗa da kariyar tsaron sararin samaniya tare da manya-manyan makamai wanda suka haɗa da abubuwan kariyar kai da kuma mayar da martani, inda ya bayyana cewa sabbin matakan da ƙasar Rasha ke ɗauka sun kasance abin damuwa wanda yake ƙara dagula al'amuran. Ya zama wajibi ƙasashen Turai su farka tare da yin babban motsi domin magance lamuran buƙatar ƙasar Rasha da ƙasar ta Ukraine afuwa take fuskanta a halin yanzu. Ƙasashe a tarayyar Turai da Amurka sun yi alƙawarin ci gaba da tallafawa ƙasar ta Ukraine duk da matsin tattalin arziki da ake ciki da karatowar lokutan siyasa wanda hakan yake nuna bore ga jama'a. Amma sun bayyana cewa za su ci gaba da miƙa taimakonsu ga Ukraine kafin karatowar wannan bazara mai zuwa. Masana a game da tsaro sun bayyana cewa wannan mataki da Berlin ta ɗauka, ma'ana Jamus, ka iya ƙarfafa gwiwoyin ƙasashen tarayyar Turai domin ci gaba da miƙa nasu tallafin a hukumance ga ƙasar ta Ukraine. Ƙungiyoyin agaji da kula da lafiya a zirin Gaza sun bayyana cewa gawarwakin da ƙasar Isra'ila ta da su zuwa Gaza akwai alamun tozarci da kuma wulaƙantarwa a ciki da kuma gane azaba, lamarin da ya sanya 'yan uwa da abokan arziki a cikin halin ɗimuwa da kuma fargaba. Abubuwan da likitocin suka gano a cewar rahoton da likitocin suka fitar sun bayyana cewa wasu daga cikin gawarwakin sun nuna alamun ƙonewa, karaya da kuma raunuka masu zurfi, abin da yake nuna cewa an gana gawarwakin azaba, kasancewa babu alamun harbi amma akwai alamun buguwa da kuma raunuka masu matuƙar zurfi, wanda hakan ke nuna cewa an gana musu matuƙar azaba kafin zuwa ga mutuwarsu. A cewar wani likita da ke aiki a Shifa, ya bayyana cewa gawarwakin ba su nuna alamun harbi kai tsaye ba, amma sun nuna matuƙar buguwa a jiki tare kuma da kamewa kafin abin da ya kai ga mutuwa. A ɓangaren Hamas ta ƙalubalanci ƙasar Isra'ila akan mai da waɗannan gawarwaki da ta yi, inda ta bayyana cewa hakan ya ƙara nuna ƙarara yadda ƙasar Isra'ila ke ci gaba da keta dokokin yaƙi a duniya, yayin da a ɓangaren ƙasar Isra'ila har zuwa wannan lokaci ta ƙi ta ce komai. Sai dai wasu da kafafen watsa labarai na cikin gidan ƙasar ta Isra'ila sun bayyana cewa mayar da waɗannan gawarwaki yana daga cikin ƙunshin tsagaita wuta wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar a gabansu.